Kanin labaran da muke tafa da su. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta sha alwashin komawa yajin aiki kowane lokaci daga yanzu a sakamakon gaza cimma matsaya tsakaninta da gwamnati. Har yanzu babu labarin mataimakin shugaban ƙasar Malawi da jirginsa ya ɓata. Sakataren harkokin wajen Amurka ya isa Isra'ila don shawo kanta game da tsagaita wuta a Gaza. Madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin. Gamayyar ƙungiyoyin kwadagon Najeriya ta ce har yanzu tana jiran ganin irin matakin da gwamnatin tarayyar ƙasar za ta ɗauka dangane da batun albashi mafi ƙanƙanta, bayan da wakilan ma'aikata suka miƙa wa gwamnati bukatunsu a rubuce tun a ƙarshen makon jiya. A cewar sakataren tsare-tsare na ƙungiyar, Comrade Nasir Kabir, ko da yaushe daga wannan lokaci za su iya sake komawa yajin aiki matuƙar gwamnati ta gaza biyan bukatun ma'aikatan.
A magana yajin aiki, ai dama ba wai mun gama ba ne, cewa muka yi za mu ɗan jingine ne ɗan lokaci kaɗan mu ga a miƙa shugaban ƙasa kamar yadda suka amince. Mu mun riga mun faɗa matsayin mu na nan daram, kuma wannan yajin aiki da sun ƙi su yi abin da ya dace, ina mai tabbatar maka za mu koma. Maganan tattaunawa, ai kusan ita gwamnatin ne yanzu ya rage mata ta fito ta sanarwa 'yan Najeriya abin da aka yi ƙarin nan, wanda to muka gaya musu cewa ga abin da muke so a ƙara 'yan Najeriya. A wannan kuma ya rage ga ita gwamnati. A muna jira mu ga me shi shugaban ƙasa zai, tunda sun aika mishi a gabansa shi abin da zai faɗa, wanda in ya saba wa abin da muke buƙata ma'aikatan nan, kaga ina mai tabbatar maka a nan ne kuma 'yan Najeriya za su ga irin matsayin da za mu ɗauka.
Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, Comrade Nasir Kabir. To yanzu kuma bari mu kutsa kai Majalisar Wakilan Najeriya, inda wasu daga cikin 'yan majalisar ke buƙatar ganin an yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima wadda za ta soke shekaru 8 a matsayin shekarun da zababben shugaba zai yi. 'Yan majalisar sama da 35 na buƙatar ganin kundin tsarin mulkin ya mayar da shekaru 6 a jere matsayin shekarun da zababben shugaba zai yi a maimakon tsarin shekaru 4 sau biyu. Wakilan na Najeriya na kuma buƙatar duba yiwuwar mayar da tsarin mulkin ƙasar zuwa karɓa-karɓa ga ɓangarorin ƙasar. Idan har wannan ta tabbata, gwamnoni, shugaban ƙasa da kuma shugabannin ƙananan hukumomi za su riƙa shafe shekara 6 a jere a maimakon shekaru 4 sau biyu. 'Yan Najeriya sun koka kan yadda farashin ragon layya ya yi tsada a daidai lokacin da ya rage ƙasa da mako guda a gudanar da bikin babbar sallah. Abdulrahman Gambo Ahmad ya ziyarci wata kasuwar raguna a birnin Legas don jin halin da ake ciki.
Farashi ba mu dai da ƙasar farashi da ya wuce daga 100,000 abin da ya sama, 700,000 har miliyan 1.
Ragon miliyan 1?
Kwarai kuwa.
Ya yi girman sa kenan?
Ina, ai darajarsa ce ta kai haka.
Magaji Ahmad kenan, ɗaya daga cikin masu dakon raguna daga Kano zuwa Legas a duk shekara domin sayar da su.
Tunda aka sayo tsada, kaga mu ma dole a sayo tsada inda za a fita.
Na kewaya cikin kasuwar don jin mabambantan farashin ragunan.
Wannan farashinsa naira 260,000 da 70.
260
Da 70, haka wannan shi ma 260 da 70.
Babu sauƙi.
Gaskiya dai sauƙi na Ubangiji.
Ta bakin Tajuddin Dan Jummai kenan, wanda ya ƙarin bayani da cewa.
Tunda inda a shekarun baya da muka dinga zuwa lokacin komai na sauƙi, kamar yanzu ma mafi akasarin da dama sun sai dabbobin su, amma yanzu in ka duba za ka ga sunan bila adadin muna kallon su ba mu sai da su ba, kuma muna neman masu yawa.
To ko me kwastomomi ke cewa?
Kuma suna Musa da mu. Dai tun safe na fito nake yawo tun daga can nake neman ragon da zan siya, aka na wani rago dan kankani aka ce min 130,000. To kaga wannan rago sai dai mace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsadar rago dai yayi ya kai inda ya kai. Sai dai mace Allah ya kawo mana sauƙi a rayuwa.
Ko da dai kusan ɗaukacin farashin kayayyakin masarufi sun yi tsada a Najeriya sakamakon faduwar darajar naira. Matsalar da ta shafi tsadar raguna a bana, a cewar Rabiu Dantuwa.
Ba ma yin noman alkamar da zai iya riƙe mu ya kuma riƙe dabbobin nan namu. Dole sai an kawo alkama daga wata ƙasar, an zo an sarrafa ta, sannan dusan da suka kawo suka sarrafa mu kuma su sayan mana. Kaga kadan ka ce dala ba ta aiki a wani gurin ba, to dala kuma ta yi aiki a wani gurin.
To an gaishe da Abdulrahman Gambo Ahmad. A jamhuriyar Nijar, da ƙungiyoyin fararen hula a jihar Agadez sun sake maka kamfanin Canada Global Atomic Corporation a gaban wata kotu da ke birnin Yamai bisa zarginsa da kin kare hakkokin al'ummomi mazauna yankin, inda ya kaddamar da aikin haƙar ma'adanin uranium. Alhassan Barka, shugaban gungun ƙungiyoyin na Coskras, ya yi mana ƙarin bayani.
Gallazawa da gwamnati yake mana da shi da su da shi ne ake ciki har yanzu. Bai so ya ba mu hakkin mu, bai so ya ba mu gaskiya, tun da Dan akwai kurakuran da suka yi, akwai abin da aka yi, akwai waɗansu kula-kula da aka yi, duk wannan ba su so ta fito a fili. Shi yasa ana jaye da mu nan wurin, ana jaye da mu nan wurin. An san ko mu ne ke da gaskiya, tunda mu ne aka taro cikin wurin mu za a hako uranium wanda yake da illa, wanda yake kashewa, kuma wanda yake harka shi magani babu maganin cututtukan da yake yi ko Turai babu ita balle a Nijar. Muka ce a wannan ya kamata tunda an yi shi Cominak da Somaïr ya isa can, ya kamata a tsaya daga can. Yanzu duk wanda zai haka uranium sai ya bi ka'idodin da wanda doka ta shimfiɗa. Kaji abin da a ciki. Mu abin da muke so ai mai sauƙi ne, a bi doka. In aka bi doka wannan aiki za a tsaida shi, a sake zamna, a sake tattauna, a yi a sa mutane wanda za a jawo ma illoli da cututtuka, a sa su kuma a biya musu bukatunsu.
Alasan Barka, shugaban gungun ƙungiyoyin wato Kokras kenan a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ma'aikatan kuɗi ta Mali ta sanar da janye yajin aikin sai baba ta gani da ta tsunduma a sakamakon sako sakatare janar na ƙungiyar da mahukunta suka yi. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a jiya mun baku labarin cewa ƙungiyar ma'aikatan kuɗi da suka haɗar da ma'aikatan bankuna, ma'aikatan kamfanonin inshura, ma'aikatan bankunan ba da bashi da kuma ma'aikatan gidajen mai sun tsunduma yajin aikin sai baba ta gani saboda kama wakilin nasu Hamadu Ba. Ƙungiyar ta ce mahukunta sun saki Ba bayan shafe kwanaki 5 tsare a gidan yari ba tare da cikakken bayani kan laifin da ake zarginsa da aikatawa ba. Cikin wata sanarwa, gamayyar ƙungiyoyin ta umarci 'ya'yanta da su koma bakin aikinsu a yau Talata. To anan kuma har-haren dakarun kai daukin gaggawa na RSF ya tilasta kulle babban asibitin birnin Alfashir na yammacin Darfur bayan da ƙungiyoyin da ke aikin bayar da agajin gaggawa asibitin suka bayyana cewa mayaƙan sun kwashe kusan dukkanin kayayyakin aikin da ke cikin asibitin. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Ranar Asabar da ta wuce ƙungiyar likitocin ta MSF tare da ma'aikatar ministan kiwon lafiya suka dakatar da ayyukansu asibitin kudancin Alfashar da ke arewa maso yammacin Darfur bayan da mayaƙan FSR suka karɓe iko da ginin, inda suka buɗe wuta tare da sace kayayyaki, ciki har da motar ɗaukar marasa lafiya. Ita ce babbar asibiti ɗaya tilo da ke zaman ta yankuna biyar na Darfur wadda kuma ta tsira daga hare-haren ƙungiyar mayaƙan RSF. A makon da ya gabata asibitin ta soma kwashe marasa lafiya da ba su wuce mutum 10 a wajen tare da wata karamar tawagar ma'aikatan jinya lokacin kai harin, in ji ƙungiyar likitocin ta MSF. Tun daga farkon barkewar rikicin zuwa yau akalla mutum 192 suka rasa rayukansu yayin da wasu sama da 200,000 suka jikkata. Babban jami'in ƙungiyar likitocin ta MSF Michel Olivier ya bayyana buɗe wuta a cikin asibitin da RSF ta yi a matsayin abun kunya. Ranar 10 ga watan Mayun da ya gabata wani ƙazamar rikici ya sake barkewa, lamarin da ya sanya babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres bayyana fargabarsa kan sabon salon da rikicin na Sudan ya ɗauka.
To masu aikin ceto na ci gaba da bincike don gano wani ƙaramin jirgi ɗauke da mataimakin shugaban ƙasar Malawi Saulos Klaus Chilima da ya batan dabo a yammacin jiya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda ya sake gabatar da buƙatar shirin tsagaita wuta da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya goya wa baya a yunkurin kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe watanni 8 ana yi a Gaza. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A yau Talata ne kuma sakataren harkokin wajen na Amurka Antony Blinken zai gana da wasu daga cikin jagororin 'yan adawar ƙasar da suka hada da Benny Gantz, wanda shine tsohon shugaban rundunar sojojin ƙasar da ya murabus, da kuma madugun 'yan adawa Yair Lapid. A ranar 31 ga watan da ya gabata ne dai shugaba Joe Biden na Amurka ya gabatar da daftarin ƙudurin tsagaita wuta wanda ya ƙunshi batun sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. A zaman da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi a jiya Litinin, 14 daga cikin mambobin kwamitin sun kaɗa ƙuri'a amincewa da shi, yayin da Rasha ta ƙauracewa kaɗa ƙuri'a. A ɗayan ɓangaren kuwa, jagororin ƙungiyar Hamas da kuma ƙungiyar PIJ na ganawa a Qatar don tattauna batun tsagaita wutan. A cewar wata sanarwa da suka fitar, dole ne batun tsagaita wutan da za a cimma ya kasance na dindindin, sannan Isra'ila ta janye sojojinta daga yankin Gaza baki ɗaya.
Bankin Duniya ya shirya wani taron masana tare da wakilan gwamnatin Najeriya a birnin Lagos domin tsara yadda za a magance matsalar rikici tsakanin makiyaya da kuma manoma ta hanyar samar da guraren kiwo Na musamman da za a girke dabbobi a wuri guda. Rahotanni sun ce yanzu haka jihohi 23 suka amince da sabon shirin. Bayan kammala taron, Dr. Ahmad Abubakar, masanin kiwon dabbobi daga ɓangaren bankin, ya ziyarci ofishinmu inda ya tattauna da Bashir Ibrahim Idris. Ga yadda zantawar tasu ta gudana.
To, Dr. Ahmad Abubakar, muna maka maraba da zuwa sashen Hausa na Radio France International.
Alhamdulillah.
Da farko, mai kawo ka Lagos?
To, na zo kamar yadda na saba zuwa kusan duk lokacin da ka gani a Lagos, na zo ne aiki, ko na zo in duba yadda ake harkar aiki ta noma da kiwo, ko kuma na zo wani training ne akan harkar noma da kiwo, ko na zo wani meeting ne, ko kuma taron ƙara wa juna sani. To, wannan ma zuwan ƙarƙashin akwai wani sabon project wanda gwamnatin tarayya da tallafi na World Bank suka fito da shi da ake kiransa L-PRES, Livestock Productivity and Resilience Support Project. Wato wani tsari ne da aka fito da shi domin a tallafawa tsarin harkar kiwo da ya shafi gyaran abubuwan da suke kawo matsaloli na kiwo da kuma tallafa musu wajen canza tsarin yadda dabbobinmu suke, a bunƙasa su da kuma fitan musu da wasu abubuwa waɗanda za su sa sun samu jin daɗi da za su gaba da abin da ake so fiye da yadda ake samu a yanzu.
Ga alama kamar gwamnati ta yunkuro kenan wajen ɗauko hanyoyin da za a warware rikicin da ake samu tsakanin ɓangaren makiyaya da manoma?
Eto, wannan zan iya cewa lallai gwamnati ƙarƙashin jagorancin ita Ministry of Agriculture da kuma World Bank, wato abu ne na duniya. Duk lokacin da wata ƙasa ake samun wasu matsaloli matsaloli, wani lokacin akan taro masana sai su tsara project, su tsara shi ta yadda in aka tallafa wa su waɗannan waɗanda suke samun matsalar, a ƙarshe za a samu solution to wannan abun. To, muka kalli yadda project ɗin ike, yadda aka tsara shi, in dai aka yi shi, tun da kusan jihohi 23 ne suke aiki a project ɗin, to in dai aka tsara shi, in Allah da abin da aka ce za a yi na tallafa wa su makiyaya da kuma sauran waɗanda suke kiwo, za a samu canji insha Allah.
Kamar wani alfanu ce Najeriya za ta samu idan aka aiwatar da wannan shiri?
A to, tsari duk lokacin da aka ce akwai wani project ko program wanda zai tallafa wa harkar kiwo, na farko za ka tarar da cewa su dabbobin da muke da su an bunƙasa su, lafiyarsu da yanayin abin da suke bayarwa. In misali saniyarka tana ba da lita 1 na nono, ana tunanin ya za a yi lita 1 nan ta ninku ta wuce ma lita 2. Idan saniyarka tana ba da nauyi misali kilogram 150, ya za a yi 150 ɗin ya zama ta ninku? Misali idan saniyarka nauyinta yana kaiwa nauyin buhun siminti 3, ya za a yi nauyinta ya dawo buhun siminti 5, ta ƙara bunƙasa, ta ƙara cika. In kazarka misali tana yin kwai kullum kullum kullum, za ta iya yin kamar misali wata 11 tana yi, ya za a ce ta yi fiye da haka? Kamar yadda yanzu in ka je siyan kwai za a gansa duk yan miri miriyan ƙanana ƙanana, ya za in ka je siyan kwai ka dinga ganin shi ƙato babba yadda kake gani in ka fita ƙasar waje ka gan shi mulele, ya za ka samu wannan? To, irin waɗannan in ana samun su, za ka tarar da su kansu Fulani da manoma an daina samun wannan faɗace-faɗacen da ake yi, sai ga an zauna.